Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina so ku mun partagen wannan bidiyo. Ku yi mini partagen shi, ku yi like, saboda ba ma son bidiyo kan mu su kasance muna yin bidiyo ka ana ganin kamar muna faɗa da gwamnati ne, saboda duk magana da zamu yi, za yi magana ne da kira ga hukumar mu. Me yasa nake kira zuwa ga hukumomin mu? Region kin mu ta Dosso, Departement kin Duci, commune kin Kirya, daga nan zuwa Sanam, abin da ya kada har zuwa Tillabéri, Filinge, duka wannan dazukan. Ni kira da roƙona ga gwamnati da hukumar masu albarka. Mataki na farko da za su fara ɗauka, dukka mai motsi da waya a wannan yanki ya zamanto kowane ne idan ya yi waya ana sauraron sa, kuma a tabbatar da a ina yake, sannan a san me yake faɗi. Mataki na farko kenan, ya zamanto babu wani mutum da zai yi waya a wannan yanki ba a san abin da yake faɗi ba. In dai ba 'yan ta'adda masu aiki da turayya ba, masu aiki da satellite. Amma in dai waya zaka aiki, kana aiki da layi na ƙasar mu ta Nijar, ya kamata tun otar ya zamanto ana jan abin da kake faɗi. Abu na mataki na farko kenan. Kenan duk inda wani mai motsi yake wanda yake makirci da munafunci, za a samu daman kwamushe shi a lokaci ɗaya. Ni abin da nake fara kira doka kenan ta farko da nake so gwamnati mu tabbatar da ita ba tare da ma al'umma sun sani ba, ta aiwatar da shi kuma ta ci gaba da kwamushe duk a samu damar da za a kwamushe dukkan munafukan da suke yanki. Na farko kenan, abin da yake alaka da talaka kenan. Na biyu, abin da nake kira ga gwamnati ta tabbatar da duk ƙauyen da a ƙaramin ƙauye a wannan yanki, a tabbatar da an tashe shi. Dan gari yana da ɗan kwali 40, mutum ya zo ya ce wai ga garin shi, garin wane ne, a tashe shi. A tattara garuruwan a wuri ɗaya. Duk inda wani gari yake nesa wanda ya kasa haƙura da jabana cikin ƴan uwan shi al'umma ya koma can tsillace kawai gari, a koro shi. Ya zaɓi inda yake so ya je ya koma cikin al'umma, ko bukka zai yi a taso shi, saboda ai al'amari na tsaro ne, duk abin da zai yi ya kawo cikin al'umma. A dawo a kawo gari ko ina, a tattara al'umma a maida su wuri ɗaya, a sanya musu tsaro da matakan tsaro da sojoji su yi tsaron a wannan garuruwan. Amma ba yadda za a yi mutanen wancan ƙauye suna buƙatar tsaro, wancan ƙauye, wancan kaza, wancan ruga, wancan kaza. Wannan abun matsalar da mu muke fama da ita kenan ta farko. Garuruwa sun yi oba a yankunan waɗanda ba kai ba gindi, ko yaushe banza da wahi. Duk wani wanda aka yi sarauta a garin su bai ji daɗi ba sai ya zo wai su ma wai kafa za su yi, mai gari za su nema, wai hakimi za su nema. Da an tashi gari mai mutum 40 ko mutum 30 sai a ce wai an tashi garin wani. Alhali idan ka je ka iske garin sai ka yi mamaki, wasu ruwan sha ma babu a garin, daga wani garin da suka ki zama da su, suka ki su zamana tare da su, can suke zuwa su ɗauko ruwan sha. Wace irin rayuwa ce wannan? To gwamnati ta kama irin wannan abubuwa birki. Sarakuna waɗanda suke ta miƙa masu garuruwa a hannun mutane, a sa doka babu. Duk inda aka yi sarauta wani ya zo ya ce bai yarda da sarautar da aka yi ba, to duk abin da zai je, gwamnati ta hana, ba a bada mai gari. Mawargi mataki na farko kenan na rabo, na cire rarrabo ƙauna, saboda wasu yanzu kiyayya da wasu take sa wasu ko sun ga wani abu ko su yi unhwani, ko da za a kashe waɗansu ne, ba abin da ya dame su. Hukunci na farko da gwamnati za ta fara yi akan al'umma kenan, a hana su waya. Duk mai telefon a wannan yanki a tabbatar da an san kowa ne shi, ko me yake yi an sani. Mataki na farko da gwamnati za ta ɗauka. Na biyu shine taka ma garuruwa birki, a tattaro dukkan ƙananan garuruwan da suke yankin nan a game su wuri ɗaya, kowa ya zo ya ga abin da zai iya zauna. Kuskure da aka yi tun a zamanin siyasa a baya, mun faɗa, mun faɗa tun zamanin da ba TikTok muke yi ba, muna kallo rigiman Zamfara ta taso, muna nan wani wuri da ake ce ma Tasha Igris, idan ka zo ka zauna a nan wurin kana zaune zaka ga yadda hillanin da suke fitowa daga Zamfara suka zo suka kama zuwa dajin Dubalma, suna zuwa suna zama. Yau duk ina suke? Yau duk ta'addancin da ake yi, wa'annan mutanen da ake suka dinga shigo mana daga Najeriya tarago tarago suna shigowa, ana ƙyale su. Wai ana kallo fa, hukumomin mu na kallo suke zuwa. Wallahi wata caga tun da kake a rayuwa ta Fulani baka taba ganin ta ba. Suka dinga biyo mana suna bin hanyar nan suna shiga dajin nan, suka ta zuba cikin dajin nan na Dubalma, suka ta zuba dajin nan na Mai Kaini, suna ta zuwa suka ta cikin dazukan Sabar da ina suka je suka zauna. Dukka da su ake wannan. Duk ina suke yau? In kace ka neme su suna ina? Eh, suna ina? Komawa suka yi koko sun shige ta'addanci? Deja wa'ansu nan maciya yawa daga Najeriya, wasu ba suke ƙoƙarin su biyo ta hanyar lalan alin, ba su da makami, ba su da komai, su biyo su wuce. Daga shi sai dan kwamfilan shi, wani ko kwamfilan baya da a jikinsa, iya na jikinsa ne ya zo ya wuce tafi. Haka aka dinga kallon su, suka dinga shiga dajin nan, suka tai suka yi rumfuna suka zamana. Yau ga su sun zama na tsiya. To gwamnati sai ta ɗauki mataki, duk wani makiyayin da yake cikin wannan daji, kowane ne shi, a bincike shi. Duk inda aka gamu da kai aka iske ka ruga, a bincike ruga, a tabbatar da me kake yi, me a tattare da kai. Eh, kowane ne shi. Matakin da za a bi kenan na bincike na kwakwaf, ai maganin wannan matsala. Domin dole dole ne a bincike kowa, domin babu wanda ya kowa. Ba yadda za a yi ka zama silar kashe al'umma kuma a ƙyale ka kai awa. Har manyan mutanen da muke da su a yankunan, akwai waɗanda har hakimai da wakilan hakimai ana samu a cikin wannan ta'addanci. Wani abun kunya ne kana jagorancin al'umma a ce wai kai da kake shugabancin al'umma kai kake wannan ta'asar. Ina amfanin wannan rayuwar?
To jama'a, muna roƙonku ku ba da haɗin kai wa shugabanninku, ku ba da haɗin kai wa sojojinmu domin samun zaman lafiya a yankinmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A jiya muka muku labarin cewa ƙasar Isra'ila ta yi alwashin mai da martani a ƙasar Yemen, inda a ɗazu-ɗazun nan suka yi wani a suka fara kai hari, wanda a yanzu haka suna nan suna kaiwa da ita da ƙasar Amerika. Ga yadda suka tsara harin. Ƙasar Amerika ta yi amfani da jirage na yaƙi wanda ta kai hari, manya-manyan hari a cikin babban birnin Sana, inda suna nan suna ruwan bama-bamai a babban birnin Sana, wanda dakarun musulunci suke ta ƙoƙarin kare wasu wanda suke ta kai hari kan angoyin talakawa. Ƙasar Isra'ila kuma ita ma ga yadda ta tsara kai harinta, inda ta ware jirgi wato F-31 da F-15 da B-2, ta ware kusan guda 30 da kuma mizali ƙwaya 50 wanda ta kai hari ita kuma a Hudaida, wanda a yanzu haka suna nan suna ta bambama Hudaida, duk da dai dakarunmu suna nan suna ta ƙoƙarin kare wannan harin kuma suna bakin iya ƙoƙarinsu, wanda a yanzu haka dai za a iya cewa Allah kaɗai ya san ɗaruruwan talakawan da abin da ya shafa, saboda mun riga mun gaya muku cewa yanda suka san sauran ƙasashen duniya to ba san ƙasar Yemen haka ba. Saboda haka sai dai su kai hari kan talakawa ko kuma kan wasu abubuwa ko kuma kan babban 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 filin jirgin sauka da hawa da saukansu, wanda yanda suka san sauran ƙasashe ba su santa haka ba, inda a yanzu haka dai suna nan suna ta kai dubunnan hare-haren nan nasu wanda suka saba yi, wanda American daman kullum babu ranar da ba ta yi, amma dai yau sun canja ga baki ɗaya, sun kai babban hari. Ita ta kai hari Sana, ita kuma ƙasar Isra'ila ta kai hari Hudaida, wanda a yanzu dai suna nan suna ta bambama ta kuma dakarunmu suna ta ƙoƙarin karewa. A nan take muka hango wata jarida wanda ta fitar da sanarwar cewa, wanda wannan jarida ita ce ta ƙasar Yemen, ta fito da cewa ga irin haɗin kan da suka musu da kuma haɗin kan wasu ƙasashen Larabawa wanda su ma sun ba da gudunmawa sosai wajen kai manya-manyan hare-haren nan, inda wannan jami'i na ƙasar Yemen ya fito ya tabbatar da cewa to a jira nasu, su ma suna nan suna za su kai babban harin da ba su taɓa kaiwa ba a cibiyarsu ta duniya wanda ba sa ƙaunar su ga an taɓa ta, wanda sun ce za su kai nasu kuma za su yi amfani da makaman da ba su taɓa amfani da shi ba, kuma za su yi amfani da ƙwarewarsu da kuma abin da zai tasiri wanda sai sun yi da na sanin ka musu wannan mummunan harin da tare musu da kashe musu farar hula da suka yi, wanda dai a yanzu dai haka suna nan suna ta fafatawa, inda ƙasar Isra'ila ta yi kai mizali kusan ƙwaya 50 da kuma wa'annan jirage hatsabibai kusan ƙwaya 30. To a yanzu ma labarin da muke samu a ƙasar Yahudu ba wai daga kan talakawan ba, har shugabannin nasu, wato har shugabannin nasu da kuma manya-manyan sojojin nasu duka sun shiga gidajensu na ƙarƙashin ƙasa bayan azabar gobara da kuma ambaliyar ruwa. Yanzu haka tun da suka kai wannan harin ko kuma suke kaiwa a yanzu haka suna nan sai ƙoƙarin ɓuya suke yi da kuma ƙoƙarin ina za su sa rayuwarsu. Wannan shi yake nuna cewa tun da dakarun musulunci ne mai suke kai musu hare-hare, ba su taɓa samun nasarar da suka samu a jiya wanda suka kai wannan mummunan hare-haren kusan su 80 ba, wanda ya musu ɓanna, wanda a labarin da muke samu in aka ce za a yi lissafin irin adadin rayukan da aka yi musu ajiya, da yake kun san mutane ne wanda ba suke ɓoye abin da yake faruwa, amma an tabbatar da cewa an musu ɓannar da ta wuce misali, musamman a bare-bare ɗinsu da kuma filin jirginsu wanda ake tunanin cewa an lalata jirage wanda suke makere da mutane wanda suke ƙoƙarin tashi, wanda an saukar da su. Wasu kuma jiragen ma suna sama ne aka saukar da su, banda gidaje, banda kuma guraren leƙen asirinsu da kuma bare-bare ɗinsu. A yanzu dai kusa ƙasar Yemen a cikin addu'a, Ubangiji Allah ya tsare ta, Allah ya kare ta, amma dai suna nan suna ta fafutukarsu, suna fitar, suna ta ƙoƙarin kakkaɓe wasu hare-haren, wasu kuma suna faɗawa. Yanzu dai haka a American da ƙasar Isra'ila su ne suke gaba-gaba wajen kai manya-manyan wannan hare-haren da kuma haɗin kan munafukan ƙasashen Larabawa. Allah ya tsare Yemen, Allah ya kare ta, Allah kuma ya ɗaura ta akan wannan makiya addinin namu da kuma makiya addinin Musulunci. Allah ya sa murtanin da za su maida su tabbatar da cewa sun kai harin da ba su taɓa kaiwa Yemen ba, ita kuma ta tabbatar da cewa ta yi harin da bata taɓa kai musu ba. A ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya kare dukkan ƙasashen da suke gwagwarmaya akan addinin musulunci, ya kuma nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.